Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. A can gidan Halima kuwa, gab da kiran sallan magariba, Halima ta gama komai, zoɓo take haɗawa ta ji kiran wayarta daga falo. Murmushi ta saki sanin First Love ne ke kiranta. Zoɓon ta gama haɗawa ta ɗauka ta saka a cikin firij yayi sanyi. Abincin da ta yi kuma farar shinkafa miyar ganye mai kifi, sai farfesun pepper chicken wanda ta yi saboda First Love. Nan kicin ɗin ta bar komai saboda tana so sai ta koma ɗaki ta yi wanka, ta yi sallah, kana sai ta zo ta jera komai kan dining, ta goge kicin ɗin inda ta ɓata. Da sauri ta fita daga kicin ɗin zuwa falo. Ƙaton talabijin ɗin da ke kafe shi yake ta aiki shi kaɗai kan center table ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Ta hango wayarta, da sauri ta ƙarasa. Ta ɗauka kenan wani kiran ya ƙara shigowa. Fuska ta ɓata ganin sunan mai kiran, Ukti Zafira. Cikin tura baki ta ɗaga kiran tana faɗin, "Dillaji, yarinyar nan ta saka ni gudu. Ni fa da na ji kiranki na zata First Love ne," ta faɗa tana wani tura baki kamar wata ƙaramar yarinya. Dariya daga can ɓangaren Zafira ta saka kafin ta ce, "Eh, ka ji masu First Love, mu da bamu da shi Allah ya bamu, Ukti." Halima ta saki dariya tana faɗin, "Amin Ukti, ke fa kika yi sanya. Ina Barista Ahmad yake? Me yasa baki bashi dama ba? Yana son ki. Wancan satin Alhaji Tsoho ke faɗa min ya je ya gaishe shi da wani aiki ya shigo da shi garin." Taɓe baki Zafira ta yi daga can ɓangaren tana gyara zaman system ɗin da ke gabanta. Cikin basarwa ta ce, "Ya yi ƙoƙari Ukti, ya gida, ya kuma yayi dakta yake? Na ga kiran ki ɗazu, ina cikin makaranta ne, shi yasa na bari sai na dawo gida na kira ki." Halima ta ce, "Komai lafiya Ukti. To ya karatun, ya su Inna Ruƙayya, ina Shema'u?" Zafira ta ce, "Shema ta shiga wanka, ni ma yanzu na fito, da yake ko mintuna 20 ba mu yi da shigowa gida ba." Halima ta ce, "Allah ya taimaka, na yi kewar ku, yaushe za ku samu hutu?" Zafira ta ce, "Ni ma ina matuƙar kewarki Ukti, wallahi sai nan da wata 2 ina ga, domin ko test ba mu fara ba." Halima ta ce, "Mu ma ba mu fara ba. Kuma ina tama First Love na cin ya kawo ni Kano wajen ki, ya ƙi mai da kai akan maganar." Zafira ta ce, "Dama ai ba zai bar ki ba. Kin manta tun muna gaban su Umma sai inda ya zaɓar miki kike zuwa?" Dariya suka saka a tare kafin Zafira ta ce, "Faruk na gaishe ki Ukuti, ɗazu ina school ya kira ni muka yi video call." Tsalle ta buga tana faɗin, "Dan Allah ki ce kin ga mutanen Chicago." Zafira ta ce, "Wallahi kin ga yadda ya zama, ya ƙara ƙiba da fari." Halima ta ce, "Allah sarki, shine ni bai kira ni ba," ta faɗa cikin shagwaɓa. Zafira ta saki dariya tana faɗin, "Ho, ni kuma kishiyarki ba. To ya ce ya kira ki bai same ki ba, ya kira yaya dakta kuma ya ce kina gida, shi yana asibiti." Halima ta ce, shi kenan ya fita, ni ma zan kira shi mu gaisa. Wajen wata 2 rabon da mu yi magana da shi. Zafira ta ce, "Kin san yanayin karatunsu na lauyoyi, tunda ya dage sai ya gaji daɗin Abuja." Dariya Halima ta saki kawai, lokaci ɗaya kuma suka sarƙe hira. Jin ana kiran sallan magariba ne yasa Halima ta ce, "Ke wai hala ba kya sallah ne?" Dariya Zafira ta sheƙe da shi tana faɗin, "Au, da kin zauna ne, ni fa shehiya min tawa." Halima ta ce, "Banza, Allah ya isa na." Dariya Zafira ta ƙara sawa tana faɗin, "Dama ai can Allah isasshe ne." Halima ta ce, "Naji, ni ba wannan ba. Ti dama ina son ganin ki, magana nake so na yi miki." Zafira ta nutsu tana faɗin, "Ko? To ina jin ki, ko sai kin yi sallan ne?" Halima ta ce, "Bari mu fara maganar tunda na ji yanzu wasu masallatan suke kira." Jin haka yasa Zafira ta ture laptop ɗin gabanta ta miƙe tsam ta fice ganin Shema'u ta fito daga toilet. Ita kuma Zafira mace ce mai zurfin ciki, ba ta yarda kowa ya san cikinta in ba Umma ko Halima ko Faruk ba. Ko da Shema ta kasance diyar Innar Ruƙayya, ba komai nata ta sani ba. Fita ta yi zuwa falon ganin duka yaran mazan sun tafi masallaci, matan kuma sun shiga banɗakunan su yin alwala. Innar Ruƙayya ma tana ɗakinta kan ɗaya daga cikin kujeran falon ta zauna tana faɗin, "Ina jin ki Ukuti, na fito falo ne." Murmushi Halima ta yi kafin ta ce, "Kan maganar Barista Ahmad ne, me yasa ba za ki ba shi dama ba Zafira? Na ga yana son ki, kuma na ga daɗin Abuja da Alhaji Tsoho suna yaban shi, sun ce ɗan gidan mutunci ne. Ki yi auren ki Ukuti, na tabbata zai bar ki ki ci gaba da karatun ki." Numfashi Zafira ta saki kafin ta ce, "Ni fa ba wai ina kin Ahmad bane, kawai dai mazan wannan zamanin ne baka gane kansu. Baka san abin da ke cikinsu ba da kuma abin da ke ransu, abin bakinsu ke furtawa daban."
Da sauri Halima ta ce, "Ban gane ba." Zafira ta gyara zama tana faɗin, "Ina nufin a cikin su ɗaiɗaiku ne ke da amana, sai mace ta gama yarda da su daga baya su ci amanarta. Ukuti, zuwa na kanan nan na ga cases na mazan da suka ci amanar matansu, daga ƙarshe suka bar matan da ciwon zuciya da damuwa. Shi yasa maza suka fita kaina, nake musu kallon duka halinsu ɗaya." Da sauri Halima ta ce, "Amma Benda first love ɗina ko? Na tabbata kin shaida ba zai taɓa cin amana ta ba." Zafira ta ce, "Ba zan iya sani ba ukuti. Ganin yayi dakta yayana ne, ke ma yar uwata ce ta jini, dole na gaya miki gaskiya ban sani ba, tunda ni dai zahirinsa nake gani ba baɗini ba. Amma dai kar ki saka komai a cikin ranki, ki kyautata mai zato." Jikin Halima yayi sanyi, cikin rauni ta ce, "Yanzu kina so ki gaya min ke ma kina tunanin wata rana First Love zai iya yin wani abu na cin amana a gare ni, ukuti?" Da sauri Zafira ta ce, "A'a, ni wallahi ban ce ba, ba kuma haka nake nufi ba. Na ce ban sani ba, amma mu kyautata mai zato ukuti na. Na shaida ƙaunar yayi dakta a gare ki, insha Allahu makamanciyar cin amana ba zai taɓa giftawa tsakaninku ba." Jin ta yi shiru yasa ta ce, "Kin ji ukuti, dan Allah kar ki damu please." Ajiyar rai ta sauke kafin ta ce, "Shikenan, zan kira ki zuwa gobe mu ƙarasa maganar. Bari na je na yi wanka da sallah, First Love na kan hanyar dawowa." Kai Zafira ta ɗaga kafin ta ce, "Okay, a kula min da yayana da kyau." Dariya kawai ta yi ta katse kiran. Tsaye kawai ta yi tana tattara maganganun Zafira gefe ɗaya kuma tana gama shi da na Laila, sai take ganin kamar abu ɗaya suke nufi. Gaba ɗaya jikinta yi sanyi, da ƙyar ta ƙarasa cikin bedroom ta faɗa wanka. Bata fito wanka ba sai da ta ɗauro alwala, ta zo ta shafa lotion ɗinta, ta zura doguwar riga, ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta ƙarasa gaban wardrobe, ta buɗe, ta ɗauko riga da siket ɗinta na wani atamfa mai kalan ja ta saka, ta ƙarasa gaban madubi ta kashe ɗauri. Ba wata kwalliya ta yi ba, sai dai kayan sun kama ta ƙwarai, sun fitar mata da sirrin kyanta. Turare ta saka a ko'ina na jikinta, kana ta fito daga bedroom ɗin. Karo suka kusa yi da Zain, wanda ya sawo kanshi cikin bedroom ɗinsa ɗauke da suit ɗinsa a hannu ɗaya, kuma yana riƙe da wayarsa da key ɗin motarsa. Baya ta ja tana kallon shi, shi ma kallon ta yake cikin mamaki. Bai samu zarafin magana ba ta ce, "Yaushe ka shigo?" Kai tsaye ce mata, "Yanzu na shigo." Ido ta rausayar tana faɗin, "Kwata-kwata ban ji buɗe gate ba da shigowarka ba." Cikin mamaki ya saka mata ido kafin ya fara taku zuwa gare ta. Cikin tsara ido ya ce, "Me ke damin ki ne, First Love?" Kai ta ɗago tana kallon shi ta ce, "Me ka gani?" Cikin sauri ya ce, "You look so silent, ba yadda na san Zainata ba. In ta ji horn ɗin motata za ta fito da gudu ta ƙanƙame ni, abin da ta san ya fi komai saka ni farin ciki kenan. Fara tozali da kyakkyawan fuskarta da kuma jinta a cikin jikina." Sai da ya faɗa ta ji ta yi wani giɓi daga abin da ta saba. Cikin sanyin jiki kawai ta faɗa jikinsa ba tare da ta ce komai ba, kafin ya saka hannu ɗaya ya rungume ta yana faɗin, "I love you, First Love, in kika bar rayuwata wallahi zan lalace ne." Tana jinsa saboda jikinta a sanye yake, bata iya ce mai komai ba. Sun daɗe a haka kafin ta ɗago daga jikinsa, rigar hannun shi ta karɓa tana faɗin, "Mu je ka yi wanka, daman ban gama jera abincin saman dining ba." Ta yi gaba yana binta a baya cikin mamakin ganin yanayinta a yau. Kuma da safe lafiya ƙalau suka rabu. Har toilet ta shiga ta haɗa mai ruwan wanka, kana ta fito ta taya shi cire kayan jikinsa, ta ɗaura mai towel, ta raka shi har cikin bayin, kana ta fito. Shi dai da kallo yake binta, yana so ya karanci me ke damunta, ta ƙi bashi dama. Tana dawowa ta tattara kayan da ya cire zuwa cikin wardrobe ɗinta, ɓangaren inda take tara kayan wankinsa. Ta rufe ta fice daga bedroom ɗin. Kicin ta koma ta ɗauko komai ta jera bisa dining, kana ta koma ta gyara kicin ɗin. Ta fito kenan sai gashi ya fito da wata baƙar jallabiya mai gajeren hannu. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta maida mai kafin ya ƙarasa ta riƙo hannun shi zuwa saman dining ɗin. Ta ja mai ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, ita ta yi serving ɗin shi har sai da ya ce ta bar shi haka. Ta koma kujeran da ke kallon sa ta zauna, ita ma ta ja plate ta zuba daidai cikinta. Cikin mamaki ya ƙura mata ido, ganin haka ya sa ta langwaɓe kai tana faɗin, "Bai yi daɗi ba ne abincin, First Love?" Kai ya girgiza kafin ya ce, "Ko ɗaya, kawai na ga wani canji tare da ke ne, First Love, wanda ban taɓa gani ba." Ido kawai ta saka mai ba tare da ta yi magana ba. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Na dawo ba a san na dawo ba. Na biyu kuma, in dai ina gida baki da wajen zama sai kan cinyata. Ni nake ciyar da ke da hannaye na, First Love, amma yau sai na ga kin samu kujera kin zauna.
Kin kuma ɗibi naki abincin ke kaɗai zaki ci. Sai na fara tunanin wani irin laifi ne mai girma na aikata miki, wanda ni a cikin raina ina jin da na ɓata miki gwara ke ki ɓata min, First Love. Ya ƙara shi faɗa yana tsare ta da manyan idanuwansa. Kai ta kauda gefe, ba ta iya juran kallonsa, kanta na ƙasa, ta ɗago tana faɗin, Allah kar ka damu. Cikin mamaki ya ajiye cokalin hannunsa yana faɗin, kin ga bana son gaddama, ban gane kad na damu ba. Ya ba zan damu ba alhalin ga damuwa nan ta bayyana a tattare da ke? Ki gaya min abin da ke damun ki, First Love, in har kin ɗauke ni abokin rayuwarki. Ya faɗa cikin nuna ransa ya ɓaci. Kai ta rausayar kafin ta ce, babu abin da ke damuna, First Love, believe me. Ka ba walwala ya ce, na yarda da ke fiye da yarda na yarda da kaina, amma damuwar da ke fuskar ki ta mecece? Ido cikin ido ta ɗago tana kallon shi, ba zato ba tsammani yadda ta ce, First Love, dan Allah zaka iya cin amana ta wata rana? Zaka iya bari na wata rana saboda wata? Ƙara faɗa kai tsaye tana kallon shi, wani irin dum-dum ya ji gabansa ya amsa, cikin waro ido yake kallonta. Tuni kuma ya ji zuciyarsa ta sake, ta fara tunanin ko dai ta san wani abu da ke tsakanin shi da Dina ne, da ya shiga goma ba ma uku ba. Cikin ƙinƙina da tsoro da kuma fargaba haɗe da faɗuwar gaba, Zan ya tattaro maganar da take kan harshen bakinsa ya ce, wannan wata irin magana ce, ko na ce tambaya kuma, First Love? Wa ya gaya miki wata rana ni Zainullahi zan guje ki saboda wata? Ya faɗa kai tsaye yana ƙara tsare ta da manyan idanuwansa, ita ma shi take kallo cikin son karantar yanayinsa. Ganin yadda maganar ta dake shi ne sai ya sa ta saki ƙayataccen murmushi tana faɗin, kai ma ka ji dukan zuciya ko ka ji ka razana da maganar ko? Ni ma haka na ji, First Love, lokacin da Laila take faɗa min na rage son ka, na rage yarda da kai saboda kai namiji ne, wata rana duk yadda ka kai da rashin son ganin rauni na zaka iya sanadiyar bayyanarsa. Ta faɗa manyan idanuwanta na kawo cikar ƙwalla. Mamaki ya kama Zan da maganganun Zainarsa. Cikin mutuwar jiki ya ce, Laila kuma dama ita ta gaya miki wata rana zan iya barinki saboda wata? Ya ƙara faɗa yana wani haɗe rai. Cikin karaya da rauni ta ce, ba ta ce ba ne, misali ta bani da kuma jin tausayina kada hakan ya faru da ni wata rana. Cikin zafin nama ya ɗaga mata hannu yana faɗin, ka ji min yarinya da gulma, da ina kallon ta yarinya mai hankali, shi yasa na barki kike ƙawance da ita, banda zatanta za ta yi sanadiyar tarwatsa min yardan nan da na yi shekaru ina gina ta da First Love. Ya ƙara shafaɗa yana wani karya mata wuya cikin wasa da spoon ɗin hannunta. Ta ce, ba ita kaɗai ta gaya min haka ba, Ukti ma na tambaye ta kan tana ganin zaka iya cin amana ta wata rana, ka san wace amsa ta bani? Zuwa lokacin maganganun Zainar tasa sun fara bashi tsoro. Cikin tsoro da jarumta duka lokaci ɗaya ya girgiza mata kai alamar bai sani ba. Cikin mutuwar jiki ta ci gaba da faɗin, wai ita ma ce min ta yi bata sani ba, zahirinka ta sani ba baɗini ba, amma tana da kyakkyawan shaida a kanka, First Love. Kalaman Laila da na Zafira suna min amsa kuwa a cikin kunne na, sun saka min rauni, ina ji a jikina in hakan ta faru wani hali zan shiga. Wallahi zan iya kashe kaina in dai na waye gari zaka bar ni saboda wata, First Love. Ta ƙara faɗa cikin kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Kana ganin yadda take kukan zaka san daga ƙarƙashin zuciyarta yake fitowa. Da sauri Zan ya miƙe daga inda yake ya isa gare ta, ya saka hannu ya ɗago ta tsaye cikin wani sanyin jiki da na zuciya yake faɗin, kin ga First Love, stop crying. Kin ga maganar Zafira da ta Laila hasashe ne kawai Zainata, ba zai taɓa faruwa ba. Ya faɗa yana ɗauke mata hawayen da tafin hannunsa. Cikin tsira mai ido ta ce, in hasashensu ya zama gaskiya fa, First Love? Ta faɗa cikin ƙura mai idanuwanta masu cike da wani rauni da neman tallafi. Jikinsa ne ya ƙara mutuwa, sai kawai ya kau da kansa lokaci ɗaya ya jawo ta jikinsa ya rungume ta, ya ƙanƙame ta yana sakin ajiyar zuciya kamar wani ƙaramin yaro. Ita ma jinta a cikin jikinsa ya sa kawai ta ƙara sakin kukan da ke cin ranta. Tuni shi kuma sai aukin shafa bayanta yake cikin sigar lallashi kafin ya ɗago ta ya share mata hawaye yana faɗin, ki yarda da ni. Kai tsaye tana kallonsa ta ce, sosai, fiye da yadda na yarda da kaina ma kuwa, First Love. Cikin wata murya ya ce mata, to in dai kin yarda da ni ki saka ranki har abada ni Zainullahi ba zan taɓa barinki saboda wata ba. Duk duniya mace ɗaya nake so kuma ke ce, bayan ke ba wata, First Love. Maganar Laila da Zafira kuma suna ɗora mizanin haka, ƙila sun ga wani abu ya faru a can wani waje ne da nisa wanda ba mu da alaƙa da hakan. Ki daina kokonto a kaina kin ji, insha Allahu ko mutuwa tare za ta ɗauke mu. Ya ƙara shafaɗa yana sakar mata manyan idanuwansa. Sun daɗe suna kallon juna kafin ta kaɗa kai tana faɗin, na yarda da kai, First Love, ina son ka, abin alfahari na. Runguma ya kai mata cikin wani irin yanayi yana faɗin, ni ma ina ƙaunar ki Zainata, yake faɗa yana shishinar Wuyanta, ita ma maƙale shi ta yi. Sun daɗe a haka kafin ya ɗago ta yana faɗin, "Kuka ya ƙare ko?" Kai ta gyaɗa mai. Bai yi wata wata ba ya ɗaga ta cak yana faɗin, "Mu je mu ci abinci. Na gode ma Allah da na iya shawo kan wannan matsalar da Zafira da ƙawarki Laila suka so su kunno min a cikin gidana." Ya faɗa yana ‘yar dariya, ita ma dariyar take. Kan cinyarsa ya zaunar da ita. Bayan ya zauna ya jawo filet ɗin abincin da cokali ya fara bata, tana karɓa har sai da ta ce ta ƙoshi. Kana ya bata zoɓo da ruwa ta sha kafin shi ma ta ciyar da shi har sai da ya ƙoshi. Suna kammalawa ya tashi ya taya ta, suka kwashe komai suka maida kicin. Jin ana kiran sallar isha yasa ya tafi bedroom yayi alwala, ita kuma ya barta tana ƙara gyara kicin ɗin. Minti 30 ya kwashe sai gashi ya dawo. Lokacin har ta sake wanka ta canza kaya zuwa wata ƙaramar riga ta shan iska. A falo suka yada zango, ta nannaɗe a jikin shi tana shagwaɓa, shi kuma yana biye mata. Wayarsa na gefe yana ganin Dina na ta kiran shi. Allah ya taimake shi wayar tana silent ne, da bai da kuma amsar da zai ba mu Halima in ta fahimci wani abu. Dama ɗayan layin da suke wayan magana da Dina, Dr. Dogara ya saka mata, saboda in yana gida tana yawan kiransa. A ɗaya layin ne ya saka mata Dr. Dina, kuma ya tabbata kiranta ba na alheri ba ne. Halima na kan jikinsa ya jawo wayar ya kashe ta gaba ɗaya ya biye mata. Ba su wani ɗau lokaci ba ya tattara zuwa cikin bedroom ɗinsu. Can suka ƙanƙame juna cikin so da ƙauna. Cikin lokaci ƙalilan ya mantar da ita duka wasu maganganun Laila da Zafira. Ta saki jiki kan duk duniya ko kowa zai iya juya mata baya, to banda Zain a ciki. Washe gari tun ƙarfe 7:45 na safe Zain ya fice a gida ya bar Halima, ita sai 9 take da lectures. Gida ya fara biyawa ya gaida Umma da Nene. Ko da ya je Abba ya fita tun ƙarfe 7, shi ma yana da meeting. Bai jima ba ya yi musu sallama ya fice. Daga nan gidan Alhaji Tsoho ya biya suka gaisa bayan sun yi wasan jika da kaka da shi da kuma Hajiya Mama. Baba ta bawa ta zo suka gaisa, bai jima ba ya yi musu sallama yana sauri zai shiga cikin asibitin. Kusan tare suka shigo cikin haraba asibitin da Haddar, kusan kuma waje ɗaya kowanne ya faka motarsa. Suka fito dukkansu a tare sakamakon yau Juma'a. Dukkansu shigan manyan kaya ne a jikinsu na shadda fara, kowanne kuma ya ɗaura hular zanna bukar bisa kanshi, kafafunsu kuma kamar haɗin baki. Duka suna sanye da rufaffen takalmi ne na fatar damisa. Kallo ɗaya zaka musu kasan su ɗin jini ɗaya ne saboda yadda suke ɗiban kama, sai dai haske kawai da Zan ya ɗara Haddar, amma har yanayin tsawon su da kuma sumar kansu da kuma sajen fuskar su iri ɗaya ce. Komai nasu cikin tsari ne, shi yasa mata da yawa suke zancen su suna kuma jinjina ma tsarin baiwar da Allah ya yi ma waɗannan zaratan samarin. Da farko ɗauke kai Zan yayi da ya ga Haddir zai wuce yana tusa key ɗin motarsa cikin aljihun wandonsa. Da Haddir ya ga haka sai ya murmusa ya bi shi suka jera tare. Lokaci ɗaya yana miƙa mai hannu da faɗin, "Assalamu alaika." Cikin basarwa ya dakata da tafiyar da yake yi ya ba shi hannu yana amsa sallamar shi. Fuska ba fara'a Haddir bai damu ba, suka yi musabaha yana faɗin, "Ya gida, ya kwanan Halima?" Cikin son kau da maganar ya ce, "Komai normal." Daga haka ya sa kai zai wuce, Haddir ya ce, "Zarina ta ce tana ta neman wayarka bata samu ba. In ka samu lokaci ka kira ta." Waigowa zai yi magana kenan daidai lokacin motar Dina ta shigo cikin asibitin. Dukkansu da kallo suka bi motar har ta ƙarasa parking space ta samu waje ta tsaya. Bata jima ba ta buɗe murfin motar ta fito cikin shigar alfarma na riga da skirt na wani lace mai kyau da tsari. Ɗinkin ya kama ta sosai, sai ƙaramin mayafin da ta rufe kanta da shi. Ƙaramar jakarta ce a hannunta da wayarta, sai key ɗin motarta. Kwalliya ta caɓa sosai kuma ya yi mata kyau sosai. Sai tashin ƙamshi take, ƙafar ta sanye cikin takalmi mai tsini. Ta fara taku ɗaya bayan ɗaya, kowanne sassa na jikinta na motsawa. Kai tsaye kuma inda su Zan ke tsaye suna kallon ta. Haddir dai kai ya kauda daga ƙasar ransa yana jinjina sheɗancin Dina. Zain kuwa ya kasa ɗauke ido daga kanta, haka kurum ya ji kamar wani maganaɗisu na jansa zuwa ga kallonta. Har sai da ta ƙaraso kusa da su yana kallonta, ganin yadda Haddir ya kafe shi da ido ne yasa ya kau da kai. Lokaci ɗaya yana sakin ƙaramin tsaki. Haddir ya kalla yana faɗin, "Okay, zan kira ta, okay." Daga haka kawai ya wuce cikin asibitin da sassarfa. Dukkansu da kallo suka bi shi. Haddir kallon takaici yake bin Zan da shi, ita kuma Dina kallon soyayya da ƙauna, tana jin kamar ta bi shi ta rungumo shi saboda yadda ya yi mata kyau ƙwarai yau ɗin da shigar jikinsa. Mai da dubanta ya yi kan Haddir wanda ke ƙoƙarin fiddo wayarsa daga gaban aljihun rigarsa. Cikin kissa ta ce, "Morning, sir." Bai kalle ta ba ya juya zuwa cikin asibitin, lokaci ɗaya yana faɗin, "Morning, how are you?"
Daga haka ya ɗora wayarsa a kunne ya fara magana kuma yana tafiya. Cije bakinta ta yi tana kallonsa har ya ɓace maganinta kafin ta murmusa tana faɗin, ba ka da yarda za ka yi, wata rana haka za ka ganni a gidanku a matsayin matar Zain. Daga haka ita ma ta nufi cikin asibitin cikin takunta na gogaggun mata. Tana shiga da Dr. Imran ta fara cin karo, ya fito daga ofis ɗin Dr. Peter da wasu folders a hannunsa. Yana ganinta ya washe baki lokaci ɗaya yana sakar mata manyan idanuwansa kamar zai cinye ta ɗanya. Ganin haka ya sa ta zabga mai harara. Maimakon ta nufi hanyar ofis ɗinta kawai sai ta faɗa ofis ɗin Dr. Aisha saboda guje ma haɗuwa da baƙin maye Dr. Imran. Shi kuwa Zan yana shiga ofis ɗinsa daman da folders ɗin mutane ya ci karo. Wata nas ta shigo tana gaishe shi, cikin ɗaure fuska ya zauna kan kujerar yana jawo folders ɗin gabansa lokaci ɗaya yana faɗin, "Waɗannan folders ɗin fa?" Cikin girmamawa ta ce, "Na patients ne masu ganin likita, sir." Dr. Imran ya ce, "Na tara maka su kafin ka iso." Ƙaramin tsaki kawai ya ja kafin ya zaro biron da ke kan teburinsa ya buɗe folders ɗin farko yana faɗin, "Hannatu Bashir, call her." Daga haka ya juya yana kallon folders ɗin matar yana nazarin abin da ke damun matar. Shekarar ta 41 da wani abu a duniya. Da sauri ta fice zuwa gaban ofis ɗin nashi inda masu jiran ganin likita ke taruwa. Ta kira sunan Hannatu Bashir. Wani yaro ɗan kimanin shekara 20 ya miƙe lokaci ɗaya yana tada wata mata da ke gefensa. Cikin kulawa nurse ɗin ta ce, "Ita ce ko?" Yaron ya ɗaga mata kai da sauri ta ce, "Okay, ku shiga da sauri, Dr. Zain ne baya son jira. Ku kuma ku tsaya a yadda na tsara ku. Daga na ɗaya zuwa na 10, in wannan ya fito wannan ya shiga, ku kuma sauran ku taso mu je na kai folders ɗinku ofis ɗin Dr. Imran." Daga haka ta yi gaba, sauran majinyata suka bi ta a baya, yaron nan kuma ya shiga da mamansa ofis ɗin Dr. Zan ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Zan ko da ya ɗago kansa bai yi ba ya fara faɗin, "Hawan jini ne ke damun ki, mama?" Yaron ne ya bashi da amsa da faɗin, "Eh likita." Sai lokacin ya ɗago kansa ya sauke kan yaron, don lokacin kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "Sannu mama, bari na gwada BP ki," ya faɗa ganin tana ta numfashi sama-sama. Cikin ƙwarewa ya fara aikinsa. Ya gwada BP ɗinta, bayan kuma yana ta mata wasu tambayoyi tana ba shi amsa, rubuta mata magunguna ya ba su, ya ce su dawo nan da sati 4. Bayan ya ɗan bata wasu shawarwari na rage tunani, ta mai godiya tana saka mai albarka. Cikin murmushi yake faɗin, "Ba komai mama, aikinmu ne." Suna ƙoƙarin fita ta sawo kanta cikin ofis ɗin. Kallon kallo aka yi tsakanin matar nan da ɗanta da Dr. Dina. Taɓe baki kawai ta yi ta wuce su, su ma suka fice suna mamakinta. Bai ma san ta shigo ba, ya duƙufa duba ɗayan folders da ke gaban shi, na wata mace ne, kamar kuma zuwanta na farko ne kenan. Jinjina kai yake, ɗazu matar da ta fita ba shi ya kamata ya duba ta ba, Dr. Imran ne, amma tunda files ɗinta ya faɗo gabansa kuma ganinta babba ta yi sa'ar ne ya sa ya duba ta, amma shi ya fi duba waɗanda suka shafi ciwon mata kamar su ciki, haihuwa, matsalar ɓari, sanyi da sauransu. A zatonsa ita ce, kai tsaye ya ce, "Aisha Jarma, me ke daminki? Zan iya taimakon ki," ya faɗa kai tsaye yana ɗora biransa bisa folder ɗin zai fara rubutu. Wani murmushi Dina ta saki ganin bai fahimci ita bace. Siririyar dariya ta saki mai ƙara wacce har Zan ya ji ta. Da sauri ya ɗago suka yi ido huɗu yana kallonta, lokaci ɗaya kuma ƙamshin manyan turarenta ya shige mai hanci. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a